إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Talata. Yau muna 11 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan uku shekara ta 2025. Wannan kuma shine darasinmu na 10 a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na Mus'ab bin Umair da ke nan layin Alhaji Umar Giwa a cikin garin Ɗan Bushiya da ke nan New Millennium City cikin garin Kaduna a jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya. Mun karkare tafsirin aya ta 217 a cikin Suratul Baqara. Cikin taimakon Allah ta'ala, insha Allah ta'ala yau za mu tashi ne a aya ta 218. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu fi sabilillah ula'ika yarjuna rahmatallahi wallahu ghafurur rahim. Lallai waɗanda suka yi imani da kuma waɗanda suka yi hijira kuma suka yi jihadi don yaɗa kalmar Allah, waɗannan su ne suke fatan rahamar Allah. Allah kuwa mai yawan gafara ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai yawan jin kai ne. Wannan aya ta ƙunshi abubuwa waɗanda suke su ne taken rabautan kowane bawa duniya da lahira. Tana tattare da duk abin da idan bawa ya same su, to ana kyautata zaton ya rabauta a nan gidan duniya, ana iya gane alaman cewa ranar alkiyama shi ɗan aljanna ne. A ciki akwai ayyuka guda uku waɗanda ayan ta nuna shemu wanda suke gadar da wannan sa'ada ɗin, samun rabauta. Sannan kuma waɗannan ayyuka, dukkan ibada da bayi suke yi suna tsayuwa ne a kansu. Su ne turaku waɗanda suke riƙe bauta har bawa iya samu ya zama bawan Allah cikakke irin wanda Allah ta'ala yake yi masa rahama. Sannan kuma a cikin waɗannan abubuwan da ayan za mu ji ta faɗa, su ne abubuwan da ake auna cin riban mutum ko asararsa a rayuwa. Idan mutum ya dace da waɗannan abubuwa uku da za mu ji, to tabbas wannan mutum ya rabauta a wurin Allah, ko da mutane suna masa gani-gani ko suna ganin bai isa ba. Sannan kuma idan mutum ya rasa waɗannan abubuwa guda uku, to ya yi asara a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ko da ko a duniya yana da wata alfarma ta musamman da mutane suke gani. Domin mutane suna karkatuwa zuwa ga wani lokaci su kalli yanayin wadatar mutum ko ɗaukakansa ko matsayinsa a duniya, sai su rinka ƙoƙarin kamanta shi da shi ne wanda ya ci ribar rayuwa hatta a lahira ɗin ma. Wannan kuma ba haka yake ba. Malamai suna cewa walam ara sa'adata jam'u malin walakin na taqiyyu huwa sa'idu. Ba wai mutum yana da tarin dukiya wannan shine zai sa a kalle shi a matsayin wai wanda ya rabauta komai ya masa daidai ba. A'a, wanda ake gane ya ci nasara a rayuwa shine wanda aka same shi yana jin tsoron Allah, yana kiyaye dokokin Allah. Shi yasa suke cewa idhal mar'i lam yulbas libasan min at-tuqa yuqallibu uryanan wa in kana kasiya, wa khairu libasil mar'i ta'atu rabbih wa la khaira fi man kana lillahi asiya. Wato duk mutumin da bai makansa sutura da tsoron Allah ba, Bai zama muttaki na gaske ba, mai bin Allah da tsoron azaban Allah da nisantan saɓon Allah, suka ce yuqallibu uryanan, yana tafiya tsirara ne haihuwar mahaifiyarsa. Wa in kana kasiyan, ko da ko a duniya ya fi kowa sa tufafi masu tsada, a wurin Allah shi ba shi a matsayin komai, ba shi a bakin komai, saboda bai kiyaye abin da Allah yake so ba. Shine suka ce wa khairu libasil mar'i, mafi alkhairin tufafin da bawa zai sa ma jikinsa kuwa ta'atu rabbihi, shine a ga yana amfani da jikin nan wurin yin abin da Allah yake so, yana nisanta abin da Allah ya hani. Duk wanda ya samu wannan to ya rabauta a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wannan aya kamar yadda muka faɗa, abubuwa uku da ta ƙunsa wanda ake so ka same su sannan ka tsira. Na farko shine al-iman, da Allah ya ce innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, kaga ajin farko kenan. Sannan wa hajaru, suka yi hijira. To kaga hijira yana daga ciki, za mu ji nau'ukan hijira. Muna da hijira ne nau'i biyu. Sannan kuma wal jihad, suka yi jihadi, shi ma jihadi nau'i biyu ne. Dukkan idan mutum zai tsira wurin Allah subhanahu wata'ala sai ya samu imani, sai an same shi ya yi hijira, sai kuma an same shi ya yi jihadi. Za mu ji nau'in hijiran da jihadi. Imani dai sananne ne shi a wurinmu kamar yadda muka sani. Dangane da cewa sai mutum ya yi imani zai samu rabauta kamar yadda ayan ta faɗa, innal ladhina amanu, lallai waɗanda suka yi imani. Wannan yana nufin abin da ake bambance wanda ya rabauta da wanda ya taɓe ya asara shine imani. Duk abin da kaga wani yana da shi idan ba mumini ba ne, kar kai sha'awan zama irin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka Allah ya rinka gaya mishi ba wuri ɗaya ba a cikin Alkur'ani, wala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, kada ƴaƴansu, kada tarin dukiyansu ya rinka burge ka, yana ɗaukan hankalinka har kana ganin kamar su sun ci nasara. Allah ta'ala ya ce abinda Allah ke nufi da wannan dukiyar da ka gani, Allah yana so ya musu azaba ne da ita, haka nan ƴaƴansu za su zama fitina ne a gare su. To kaga wannan ai ba alkhairi a ciki. Mutum ya haifi ɗa amma ba nagari ba, mutum ya haifi ɗa amma ɗan ya zamto sanadiyyar masa samun fushin Allah, kaga haihuwa ba ta rana ba ko shakka babu. To shi yasa kafirai kullum Annabi Nuhu ya ce wa ma yalidu illa min la menene fajiran kaffara, ko ba wasu ƴaƴa suke haihuwa ba face masu yawan fajirci da saɓon Allah, masu yawan kafirci.
وما يلد إلا فاجرا كفارا.
Annabi Nuhu kenan yana nuna cewa ashe ba yawan haihuwan ne burgewa ba, har yanzu ba a haifi mumini ba. To kaga wannan imani shi ke bambance wanda ya rabauta da wanda ya taɓe. Sannan kuma imani ne ke bambanta wanda yake ɗan aljanna da kishiyan haka. Domin kaga mutum aljanna to yana da imani. Ba yadda za a yi mutum ya samu koda filin da tsuntsu zai iya sauka ne a gidan aljanna matuƙar ba shi da imani. Duk aikin da zai a gidan duniya, aikin zai iya zama mai kyau a nan duniya ɗin. Zai iya zuwa mutum ya yi aiki mai kyau amma bai da imani. To a duniya Allah ke biyan kafiri, shi yasa kake gani yana fin musulmi tarin dukiya. In za ka tattara wanda suka fi tarin dukiya za ka ga su ne, saboda ba sa sallah sai zaman kasuwa. Sanda kake zuwa kai kiyamun laili, su kuma suna can suna mitin ɗin kasuwanci da sauransu. Ita duniya ko wanda ya nace mata takan aure shi, sai dai kuma bayan ta aure shi halaka shi take, sai dai Allah ya tsiratar da shi. To wannan yana daga ciki. Sai dai daga cikin rahaman Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna shine, idan mutumin da yake ba musulmi ba yayi aiki na ƙwarai, yayi aiki mai kyau kuma shi ba musulmi ba ne, daga bisani sai ya zo ya musulunta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai mai da wancan aikin ƙwarai din nashi da ya kafin musulunci, za a auna su ran alkiyama, zai gansa a matsayin ladan ibadan shi na musulmi. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Kaga wannan falala ce ta Allah, rahama ce ta Allah. Kuma irin waɗannan hadisai sai su ƙara sa mana kwaɗayin rahaman Allah, tunda idan har Allah zai wannan ga wanda yake kafiri, to ya Allah mu da aka haife mu a musulunci mun fi su kwaɗayin aljannanka, kuma mun fi su fatan za ka yi mana rahama. Ina fata an fahimci wannan insha Allah. To shine wannan suka ce da imani ne idan aka same shi a zuciyar mutum, to dukkan ayyukan alkhairi Allah yana amsan su. Idan mutum ya zo ma Allah subhanahu wa ta'ala babu imani tare da shi, ko kuma ko da ma muminin ne sai ya zo da aiki ran alkiyama amma matsalan bai yi aiki domin Allah ba, to akwai matsala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari a cikin Alkur'ani cewa Akwai waɗanda za a zo musu da aikin su ma ɗuɗɗuki kamar wani babban dutse, suna ganin shi saboda girmansa, suna jira a sa a ma'auni su je aljanna, sai Allah ta'ala ya ragargaza aikin gaba ɗaya, ya kora ladan. Shine faɗin sa: qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Mutum ne zai yi aiki, aiki irin na ƙwarai a nan gidan duniya, ya yi aiki nagari, ya yi ta tsammanin cewa zai sha, amma babban matsalan ya manta cewa ba don Allah ya yi aikin ba, ya yi aikin ne don mutane su yabe shi, ya yi aikin ne don yi magana mutane su yi masa kabbara, ya yi aiki ne ko don ya burge mutane, ya nuna ya iya ko ya fi wasu iyawa. Duk irin waɗannan ayyukan ba za su amfani mai yin su ba a ranar alkiyama. To Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan. Sannan manzo Allah subhanahu sallallahu alaihi wasallam shi ma ya koyar da mu a Qur'ani suratul Ghashiya: hal ataka hadithul ghashiya, wujuhun yawma idhin mene? Khashi'a. A gaba Allah ya ce me?
عاملة ناصبة.
Amilatun nasiba. Can ya ƙara gaba ya ce me?
تصلى
Tasla naran hamiya. Hal ataka hadithul ghashiya, shin labarin mai lulluɓe zukata da tsoro ta zo maka? Ita ce alkiyama. Saboda duk wanda ya tashi kiyama sai ya firgita. Allah ta'ala da kansa ya ce: fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wilda nashiba. Ya za ku yi ku kare kanku gaban Allah idan kuka ƙima Allah biyayya a gidan duniya? Ya za ku iya tsara kanku gaban Allah a ranar da ƙananan yara saboda musibar ranar za ka ga kansu cike da furfura? Malam, za ka ga ɗan yaro kansa duk ya furfura. Me ya faru? Tsoron tashin alkiyama, tsoro ne na tashin alkiyama. To wannan rana da take zuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alkur'ani wannan suratul Ghashiya din, Allah ta'ala ya ce: shin labarin mai lulluɓe zukata da tsoro ya zo maka? Malaman tafsiri suka ce ma'anan ayan shine laqad ataka hadithul ghashiya. Ai ko shakka babu, tunda mala'ika Jibril ya sauka an maka wahayi, labarin alkiyama ya riga ya zo maka. Kuma mala'ika Jibril ma ai ya zo ya tambaya, ya ce: fa akhbirni ani sa'a, ko ba ni labari game da alkiyama, yaushe ne kuma ya take, a ma'ana yaushe ne alkiyama? Sai ce: mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Ai wanda ake tambayan bai fi mai tambaya sani ba, wanda ya tambayan bai fi mai tambayan sanin ba, wanda ya san ranar alkiyama ba in ba Allah ba. Sai ce: fa akhbirni an amaratiha, ko ka bani labarin alamomin da idan sun zo alkiyama ta zo. To cewa hal ataka hadithul ghashiya, suka ce ma'anan shine haƙiƙa labarin alkiyama ya zo ma, ba tambaya ba. To sai dai tunda kai dan gatan Allah ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan Bahaushe ce dan gata yana nufin cewa wanda Allah yake so, ko ba da muna nufin Allah yana da ɗa ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce da shi wujuhun, domin ka shirya kada ta zo maka babu shiri, ga labarin kaɗan daga cikin abin da zai faru a cikinta don kai mata shiri. Wujuhun, wasu fuskoki fa, yawma idin, a wannan rana, khashi'a, kaskantattu ne, walakantattu, yan wuta ne su. Ya Allah ka tsare mu. To shine ya ce amma a duniya amilatun, shine dalilin da yasa na kawo aya. Amilatun, a duniya sun yi aiki tukuru, duk wanda ya gansu sai ya ɗauka ma in an zo magana aljanna ai su tuntuni suna ciki. Nasiba, sannan sun wahala game da wannan aikin da suka yi. Amma abun ban tsoro sai Allah ta'ala ya ce tasla naran hamiya, za su shiga cikin wuta mai tsananin ƙuna a ranar alkiyama. Me ya haifar? Ba su yi don Allah ba, adamin ikhlas. Shi yasa wanda daga cikin magabata ana ce da shi Muhammad bin al-Munkadir, yana daga cikin magabata, tabi'i ne shi ko sahabi. Ya tashi yana sallan dare, yana karanta Qur'ani, yana kuka, sai ya zo wurin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, yana jin cikin suratul Zumar, ya ce wa badalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Akwai wasu mutane wanda za su miƙe ƙafa suna ganin su ne shiryayyu a duniya, su ne shafaffu da mai da ba su miƙe ƙafa sun ma Allah abin da yake so ba, amma ɗan ibadan da suka yi ya ruɗe su har suna jin su ne 'yan aljanna, wasu su ba 'yan aljanna ba. Irin tunanin da galibi da yawan muna da shi a yau shine ya zo wannan karanta ayan. Allah ta'ala ce wa badalahum, sai ya bayyana a gare su a filin alkiyama, wa badalahum min Allah, ya bayyana musu daga wurin Allah a ranar alkiyama, ma lam yakunu yahtasibun, abin da ba su yi tsammanin shi za su gani ba. Sun tsammanin aljanna za su, sai Allah ta'ala su ji ya ce, kamar ne zuwa hadisin Abi Huraira, An tabi'ai, wani an ce tabi'i shine wanda bai rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma ya rayu da sahabi. Suka zo suka ce ma Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, don Allah muna so ka faɗa mana wani hadisi guda ɗaya, amma duk hadisin da za ka faɗa mana ka tabbatar hadisi ne wanda ka ji shi da kunninka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana suna son hadisin da daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Abu Huraira ya ji, sai su ma su samu falala na uku na jin hadisin. Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce zan faɗa muku wani hadisi. Wannan hadisin ba faɗa mun aka yi ba, da kunni na na ji shi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gabana ya faɗe shi. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai fashe da kuka, ye kuka, ye kuka, sai faɗi suma. Hankalinsu ya tashi daga tambayan hadisi sahabi sai ya faɗi suma. Suka yayyafa masa ruwa ya farfado. Abu Huraira radiyallahu anhu ya ƙara zama ya shiru, sannan ya kalle su ya ce zan faɗa muku hadithin da na ji shi da kunnina daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ji manzan Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, wallahi sai ƙara fashewa da kuka. A taƙaice sai dai irin haka so uku yana suma yana farfadowa. Wani hadithi ne wannan? Yana gyara zama sai ce da su na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutane uku da su za a buɗe gidan wuta ranar alkiyama. Su ne 'yan sahun gaba da Allah zai buɗe wutan gida da su, wutan gidan wuta da su. Ya ce mutum na farko shi ne mutumin da Allah ya bashi alkur'ani. Mutumin da Allah ya bashi alkur'ani, ya iya karanta alkur'ani, ya kuma karanta, kuma duniya ta shaidi cewa wane makarancin ƙur'ani. Sai Allah ta'ala ya ce da shi na baka littafi na? Zai ce ƙwarai ya Allah, ka bani littafin ka. Sai Allah ya ce to me kai da littafin? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai ce ya Allah, na karanta shi, na yi aiki da shi. A nan daidai inda ya ce na yi aiki da shi, sai Allah ta'ala ce da shi kazabta, ƙarya kake yi. Na dai baka ƙur'ani, duk duniya ta san kai gwani ne na gwanaye a karatun ƙur'ani, amma batun ka yi aiki da shi, san ranka ka ɗauka kai aiki da shi, ba ƙur'ani ba. Sai Allah ta'ala ya umarni da shi ya ce a wuce da shi gidan wuta. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, ya ce sai mutumin da Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi kuɗi, zai zo ya yi ta ba mutane, ya ta sadaka a duniya, amma babban matsalar da ya samu ita ce bai sadakan domin Allah ba. Da ya yi sadaka domin Allah, ko tsare shi a tambaye shi ba za a yi ba. To shine Allah ta'ala zai ce da shi na baka dukiya ya kai wane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce zai ce ƙwarai ya Allah, ka bani dukiya. Sai Allah ya ce me ka aikata da ita? Zai ce na yi ta ciyarwa kuma na ba jama'a. Allah zai ce gaskiya ne. Sai ce na ba su fi sabilika, domin neman yardanka. Sai Allah ce kazabta, ƙarya kake yi, ka ba su dan a ce wane jawad, mai yawan kyauta ne. Kawai kana so a shaide ka da kyauta, a ce kana yi, a ce ka fi kowa, ai kai ke yi, wane bai yi, kai ne na Allah. To duk an faɗa, amma ni na san ƙarya kake, ba Allah kake nufi ba. Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai a wuce da shi gidan wuta. Sai mutumin da ya fita jihadi domin ɗaukaka kalman Allah, ya yaƙi, ya yaƙi, ya yaƙi, ya zubar da mazaje a sahun gaba, amma matsalan so yake a kwarzanta shi, a ce wane sadauki ne, wane gwarzo ne, wane barde ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da shi ya kai wane, na baka ƙarfi da lafiya kuma ka yi jihadi. Zai ce ya Allah, gaskiya ne, haka akai. Sai Allah ta'ala ya ce da shi dan wa kai jihadin? Sai ya ce na yi jihadi ne domin kalmar Allah ta ɗaukaka, addinin da ba na Allah ba ya ƙasƙanta. Allah ta'ala sai ce da shi kazabta, ƙarya kake yi, baka yi jihadi domin Allah ba, ka dai yi ne don a ce fulanin shaja', wani akwai jarinta, wani ai shi ya zubar da mazaje. Ya ce wa qad qila, kuma an riga an faɗi hakan a duniya, ladanka ya ƙare a can. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya umarni a jefa mutum cikin gidan wuta. Ya Allah, kai mana tsari don tsarkin sunayenka. To shi yasa wannan gaba ta farko shine imani da Allah. Duk abin da za ka yi a duniya, kai ƙoƙari ya zamto Allah ne a ranka, kai ƙoƙari ya zamto Allah ne kake neman yardan shi. Duk mutumin da ya sami yardan Allah baya yin asara a rayuwarsa ta duniya ko a ta lahira, domin Allah shi yake Asalin wato tsaya ma duk mutumin da ya yi ayyukansa domin Allah. Shine ma'anar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ta'ala ce: nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Lallai waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, thumma istaqamu, suka tsayi akan addini domin Allah, shine ma'anar thumma istaqamu. Duk inda Allah ya ce a tsaya sun tsaya, duk abin da Allah ya ce a yi sun yi, kuma sun yi wannan ne domin Allah. Allah ta'ala ya ce tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su rinka sassauka. Al-Imam Ibn Kathir ƙarƙashin ayan ya ce indal mauti, lokacin mutuwar mutum. Kuma hadithin Albara bin Azib radiyallahu anhu ya tabbatar da wannan, dan duk wanda zai mutu sai ya ga mala'ikun rahama, sai sun zo ya gansu, sannan kwamandan malakul maut ya ɗauki rayuwarsa cikin aminci. Ya Allah ka sa muna cikin su. To Allah subhanahu ta'ala ya ce duk wanda ya tsaya akan addini, yayi abin da Allah yake so, a lokacin mutuwansa zan rinka sassaukar da mala'ikun rahama, kuma in sun zo ba zugum za su yi su ƙura ma ido ba. Don ka ga mala'ika dole ka ji a jikinka akwai babban halitta a tare da kai, kuma zai iya yiwa kila ka ji tsoro, duk da ba za zo maka da siffa ta jin tsoro ba. Za su rinka cewa ne da kai Allah ta khafu, kar ka ji tsoron kabari da za ka shiga. Alkhawf shine ka ji tsoron abin da zai iya samun ka wanda ranka bai so. A ce ai Allah ya kai mu gobe, kaga ai gobe kai baka so gobe ta yi, inda za a maka irin wannan ko a ce da kai a ba dai ka kai kujeran kaza ba, Allah kai mu sati mai zuwa, ai za a yi panel meeting, za a yi meeting na gida, director ma zai zo. To kaga kai sati mai zuwan nan fa tana da wani abu a ranka, sai ka jana malam a sa ma addu'a, an samu a gaba, saboda ka samu alkhawf. Kun gane ma'anan abin, abin da bai riga ya same ka ba amma kana tsoron zai zo ya same ka. To lokacin da mutum ke gargara, me yake tsoro? Fitar rai, kwanciyar kabari, tashin kiyama, karɓar littafai, hawa siraɗi, auna ayyuka da hawa siraɗi. To shine suke cewa Allah ta khafu, ka kwantar da hankali, kar ka ji tsoro. Ai tun da ka bi Allah a duniya ka gama naka, ka jira shi kuma Allah ka ga gafaransa da jin kansa. Wala tahzanu, to kamar mai mutuwan ya ce to Allah ‘ya'yana da matana kuma da za a raba ni da su fa ya Allah. Shine Allah ya ce wala tahzanu, kar kai bakin cikin abin da za ka bari a baya. Dukiya ne, ‘ya'ya ne, mata ne, duk wani nau'in jin daɗi na duniya, kar kai bakin ciki. Me yasa Allah ce nahnu awliya'ukum? A duniyan baka gani na raya maka su ba, da na so wabi za ka yi duk ka haife su babu rai, amma na baka su da rai, sannan na raya maka su suka taso. Ko kana jin kai ka nemo tuwo, da Allah ya sa rashin lafiya za ka iya bashi lafiya? Sannan shi kanshi tuwon ba Allah ya baka ka zo ka bashi ba? To nahnu awliya'ukum, mu muka jibinci ayyukan ku a duniya, muka baka abin da ka iya ciyar da su, muka wani lokacin mun hana ka, wani lokacin mu baka da yawa, ga su nan kuma kana jin daɗi cewa ka haihu, za ka bar baya haka bar zuriya. To Allah ta'ala ce kamar yadda muka yi ma haka, ai dama ba kai ka riƙe su ba, kai je ka huta, mu za mu tsaya musu. To kaga wannan shine nagarta na imani, shine amfanin mutum ya yi ƙoƙari ya zama salihin bawan Allah ta kowace irin fuska. Ya Allah ka sanya mu daga cikinsu. Sai gaba ta biyu shine hijira. Hijira, idan ka ce hijira a musulunci shine mutum ya rabu da iyalansa da dukiyarsa da garinsa. Mutum ya tashi ya bar iyalai, ya bar dukiya, ya bar gari. Kun san jiya mun yi ko shekaran jiya ne magana akan gari. Mahaifanka ba ka manta da mahaifanka, inda kake, duk inda ka je sai ka ji kana shauƙin mahaifanka. Ko wani abu ka zama sai ka ga cewa kana so ka zo mahaifanka dai a ce a tuna cewa an haifi ɗa na gari. Haka ne ko? To irin wannan mutum yana son garinsa da iyalansa da dukiya, amma a matsa mai ya kasa yin addini. Ana yin hijira ne a wurin da addini baya yiwuwa, a wurin da ba a iya imani ba zai iya zaunuwa ba. Wanda mu yanzu kaga gaba ɗaya a ƙasarmu babu wannan wurin. Ba inda za ka je a hana ka yin addininka, ba inda za ka je a ce ba za ka yi sallah ba. Duk inda za ka je yanzu akwai musulmin da yake da wani ƙarfin da zai baka kariya. Ashe kenan a yanzu mu ba hijira za mu koma daji mu rinka kafirta wanda suke cikin gari, muna ce musu kafirai ne har sai sun bar sallah, har sai sun bar nan abin da suke, sun dawo an tare, an yi ƙarfi, an yi jihadi. A'a, har yanzu mutane suna karɓan wa'azi. Har yanzu wanda da suke musulmai ne Masu saɓan Allah suna tuba, suna dawowa addini. Har yanzu waɗanda ba musulmi ba, su nawa kake ji sun shiga musulunci? To matuƙar akwai da'awa, akwai ilimi, kuma ana yaɗa shi, kuma ana bauta, shine hijiran. Domin ko ka yi hijiran, dalilin yin hijiran dama ita hijira ja da bayan rago ne. Idan rago ya ja da baya da baya, guduwa zai yi? A'a, ka kiyayi dawowansa ne. Dan ya tashi dawowa zai iya ji maka ciwo. To ita hijira haka take. Idan babu nasara ne sai a ja da baya, sai a zo a ci nasara. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ja da baya koma Madina, sai gashi yana dawo maka ana inna fatahna laka fatahan mubina, an buɗe masa maka. To amma daga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun karanta a nan, ya zo, bayan ya zo Makka an yi kaza, ya yafe ma duk wanda ma suka yi mai laifin, duk yafe musu yayi. Wanda ma suka musguna mishin, sarakunan cikinsu, ya rinka cewa duk wani man da khala baita Abi Sufyan fa huwa amin. Duk wanda ya gudu ya shiga gidan Abu Sufyan, Abu Sufyan ba bai musulunta ba, amma saboda a nuna mai addinin karamci ne kuma a yi masa da'awa, sai aka ce duk wanda ya shiga gidansa to ya tsira. Kuma haka ake yi. Ko yau idan kana da'awa na shiga cikin waɗanda ba musulmai ba, mu mun rinka yi a baya kafin a rinka cinikin mutane. Allah dai ka dawo mana da zaman lafiya. Malam Isa, na baka dariya ne? Yana da daɗi a rai, yana da daɗi ƙwarai da gaske. Mukan je garin da gaba ɗaya ba musulmi a garin fa, sai ba su wuce su biyar su uku ba, iyakansu kenan, sauran duk ba musulmai ba ne. Ko kuma ka ga musulman ba su kai su 30 ba, duk da ƙauyen ba su wuce mutum 100 kaza ba, amma musulmai ba su kai ko da su 50 ba. To daga cikin hikima da fa'idan da za mu bayan uwa shawara, musamman waɗanda kila har yanzu su wuraren su akwai zaman lafiyan da suke fita su irin wannan da'awan, idan kuka je garin da sarkinsu ba musulmi ba ne kuma shi ne mai ƙarfi a garin, to in kun je, ku je fadan shi ku gaya mai nan ne masaukin ku, ku bakin shi ne. Wurin shi za ku je ku gaya mai ku bakin shi ne, kun zo za ku sauke kayan ku a wurin shi saboda shi ne mai martaba, kun kawo ma 'yan uwanku ziyara ne, kuma kuna so ya ba ku dama ku yi wa'azi a garin. Ina tabbatar ma zai wahala ya hana ku, zai wahalan gaske. Kuma ko da bai son ku, zai ga abun kunya ne a ce ku kun ba shi aminci, shi an hayince ku a ƙarƙashinsa. To haka za ka gani, mu dai galibi haka muke yi. In mun je sai mu aje kayanmu da komai a gidan rungume man fasto, mu ce mai to ka rasa ba sallama za ka yi bishi ko me za ka yi. Ta je ce yaya, sai mu ce sannu oga, haka muke ce mishi, oganmu kenan. Sai ce malam ka zo lafiya? Ce to me ne ya kawo ka? Ce to ai ka san da Yesu Almasihu abokin Annabi Muhammadu ne ko? Sai ce eh, na samu labari. A to shine gaskiyar magana. Wa rasul wa mubashiran bi rasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad, shine ma'anan ai. Na ce wai Annabi Isa abokin Annabi Muhammadu ne. Ya ce haka ne, ka faɗi gaskiya. Sai ce to ya mene ne kana so? Sai mu ce ka dan aje mana kayanmu ne a gidanka, mu bakinka ne, amma abinci za ka ba mu ko dan fruit ne, saboda ka aje a nemo maka bushmeat ma. Wallahi kana da ƙauyen maka wasa ba, sai ka ci abin da ba shi kenan ba. Allah ji kan wani malamin mu da rahama, haka ya je irin ustazan nan masu zafin kai kuma ba su san tsarin abu ba. Ka san irin wannan sai dai kai ta haƙuri in kana da awa. Ustazi ne zai gayyato ka ya ce ya malam, wallahi garinmu muke so ka zo kai mana wa'azi. Shi fa na farko ba zai tunanin man fetur nawa zaka kona ba, ba zai tunanin iyalanka ba za ka bar garinsu ba ka bar musu komai ba, ba zai tunanin yanzu kai da ya baro ka da gida kai bako shi ya kamata ya ciyar da kai ba. Wasu duk ba za su yi maka wannan tunanin ba. Shi yasa ni in dai na amsa zan je maka, to kafin in tafi sai na tabbatar ina da masu gidan rana aljihuna, saboda in na je ko kana da shi ko baka da shi, tun da dai na amsa zan zo ma, kawai zan yi abin da zan yi in ƙara gaba, ciki lafiya baka lafiya. To irin lokacin wahala ne ta yau da gobe ta sa muka gane wannan. Shi malaminmu da ya je, wallahi bala suka gayyato shi ya taho, kuma motan haya ma suka sa ya hayo. Sai ya ɗauki motan shi ya tafi da ita, ya ce ku faɗa min ina za mu yi mahaɗa. Suka ce wuri kaza, suka ce za su fito wajen gari su tarbe shi kafin gab da a shiga gari. Malam ya je, wallahi an fi kusan awa ɗaya ana jiran su, malam ba su fito ba. Yunwa kuma ya addabi jama'a, sun zo daga wani gari. Shikenan sai ala gafata malam ya ce jama'a ga wurin restaurant na ji kanshi na tashi, mu ci abinci kawai. Ya siya abinci aka ci, aka yi nat, aka kwaba babbar riga, aka ƙoshi, aka wanke hannu. Sun fito suna wanke hannu, an gama ci abinci, sai ga ustazai su kuma ku sun yi fakin da mota.
Subhanallah, malam, Allah ya sa ba ku ci abinci a wurin nan ba. Ka ji dan rainin wayo dan Allah. Ka tarbiye shi, ka tambaye shi bai ci abinci ba. Sai malam ya ce a'a, shi ita yunwa tana da hankali ne da ba za mu ci abinci ba? Ci abinci muka ci da kuɗin mu. Sai ce to wallahi tallahi kun ci naman kare. Ya ce wallahi mutanen da naman kare suke yi. Ya ce mu naman rago muka ci, in karen ne ku kuka ci da kuka samu a wannan yanayin. Ai ko ne ustadi zai dinga danna hannun shi a baki sai da ya amai malam. Kaga Allah ba zai kama su da wannan ba. To amma wannan yana daga ciki abinda in ka je bakunta ka rinka lura da su. Daga ciki idan mutane ba kabilan ku ɗaya ba, ba al'adan ku ɗaya ba, ka kalli menene al'adansu, menene girmamawa al'adansu. Idan bai saba ma addini ba, kai ma ka shiga ayi da kai, kai ma ka shiga ayi da kai, saboda zai ba da daman su soka, su buɗe maka zuciyarsu. Shi yasa yake da hikiman zamantakewa da mutane. Kana haɗuwa da mutane, kai ƙoƙari ka rinka riƙe sunayensu. Idan mutum yana zaune kawai ya ji ka kira sunan shi, ko da wani mugunta a ran shi, wani lokaci sai ka ga yana jin kai abokinsa ne. Ni galibi haka nake ma mutanenmu, ɗan sanda abokin kowa. Da ɗan sanda ya tsaida ni sai in karanta sunan shi, sai ce a Oga John ya aka yi? Sai ce a mala ya san ni kenan. Ce ai ba ai bai san ka ba Oga John, ai Allah ya san da kai, ga sunan ka na kirjinka kana tambaya na ina na san ka. Kawai sai ka kira sunan shi a gaisa, sai ka ga ya barka. To don haka dai a taƙaice uwa, hijira shine mutum ya tashi ya bar iyalansa, ya bar dukiyarsa, ya bar garinsu da ya saba, ya koma zuwa ga wani wuri inda zai zamto nan ne zai samu ya samu kusanci zuwa ga Allah kuma ya taimaki addinin Allah. Wannan ita ce hijira ta zahiri, hijira wanda ake yin ta da gangan jiki. Muna da hijira nau'i biyu ne. Hijira ta biyu shine hijircewa saɓon Allah. Wannan ta farko ba wajibi ba ne akan kowa, kamar yadda yanzu muka faɗa na cewa mu da yanzu ba mu da dalilin yin hijira, saboda duk inda muke muna da damar mu yi addini, muna da damar mu kira zuwa ga addini, mu koya kuma mu koyar. To kaga abin da ake yin hijiran domin sa ya riga ya samu. In ka ce sai kai hijira, ka yi tahsilul hasil kenan, abin da akwai shi kuma kana yunkurin sai ka samar da shi. Hijira na biyu wanda ke wajibi akan kowa kamar yadda muka faɗa shine hijircewa saɓon Allah da neman yardan Allah. Wannan kuma kowa musulunci yana neman sa da shi. Ana son mutum ya nisanci duk abin da zai zamto sabo ne na Allah, sannan kuma ya je ma abin da yake yardan Allah ne a cikinsa. Wannan ita ce hijira ta biyu. Sannan sai na uku, jihadin da ayan ta magana, wanda shine tushen abin da ke sa a samu yardan Allah, suka ce shine jihadin nafs wal hawa wa shaitan. Jihadin nafs, ka yaƙi zuciyarka, ka hana ta abin da Allah ya ce kar ka yi, ka tirsasa ta ta yi abin da Allah yake so. Allah ta'ala ya ba da labarin waɗannan duka biyu a cikin suratin Nazi'at. Allah ta'ala ya ce fa amma man tagha ko wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Duk wanda ya ma Allah girman kai, ya wuce dokokin Allah, ya saba ma Allah, Allah ce to wutan jahim nan ne matattaran da zan kona shi a cikin su. Kaga wannan ya nuna wanda ya biye Masar ransa kenan. Amma sai a gaba ya ce wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa, sai ya ce me? Fa innal jannata hiya al ma'wa. Wanda zai ji tsoron ran da zai tsaya gaba ga ubangijinsa, a tantance ayyukansa, a ce ga fari ga baki, ga mai kyau ga mummuna, ga babba ga ƙarami. Tsoron wannan rana ta sa wa nahan nafsa anil hawa, ya hana zuciyarsa daga abin da take so. Allah ta'ala ce shi kuma fa innal jannata hiya al ma'wa, aljanna ita ce makoma a gare shi. Qatada tabi'i ne na tabi'i ne daga cikin tabi'ai, ma'ana shi ɗalibi ne na Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ayan da muka karanta da Allah ce lalle waɗanda suka yi imani, suka yi hijira, suka yi jihadi domin Allah, suna fatan samun yardan Allah. Katada ya ce waɗanda ake magana a wannan aya su ne waɗancan mutane da muka faɗa, rundunan nan na mutum 12, Abdullahi bin Jahash, kun tuna ko, wanda har suka kashe Alhadrami, muka kawo waɗancan dalilai. Ma'ana da Allah ya faɗi idan ma an ce sun yi kuskure, sun yi yaƙi a watan Rajab, sun kashe rai a watan Rajab a bisa kuskure, in ji Allah, to lallai tun da dai har fatan rahama na ya sanya su, to ni Allah na yafe musu. Wannan me yake nunawa? Akwai wani assignment ɗaya da zan baku.
Duk inda kuka ji Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi kuskuren sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi wani abu da sahabi ya na kuskure, in dai a Ƙur'ani ka ji an faɗa, ka san kuma Ƙur'ani ba sahihi ba da'ifi, ko musulmi ya yadda ko? To in dai ka ji an ce sahabi ya kuskure, to ka koma ka karanta ayan da ta zo kafin ayan da aka ce ya kuskuren, ko ka je gaba kaɗan ka karanta ayan da ta biyo bayan an ce ya yi kuskuren. Allah ta'ala bai taɓa faɗin kuskuren wani sahabi ba face sai haɗa ta da cewa ya gafarta mishi. Wannan daraja ne da Allah ya musu. Sai wannan ke nuna cewa ba a zagin su, ba a ce musu mutunci. Duk laifin da kake ga sun yi, to Allah bai faɗin laifin face sai ya faɗi gafara. Kuma yana ma faɗan laifin ne don mu ma mu gane in mun yi ga yanda za mu gyara. Baicin haka da ko laifin nasu Allah ba zai faɗa ba. Matsayin sahabi a wannan a wurin Allah ya wuce wannan. Jama'a, ina fata mun fahimci wannan. To shine sai kwata da yake cewa ai waɗannan wanda suka je asariya din, wanda har suka aikata wancan abin da ya faru, su ne Allah ya faɗe su da ahsanu thana, da yabo da ambato mafi kyawu. Allah ɗaukin sarki ya faɗa, ya bayyana cewa ba komai ya sa su har suka kai ga aikata abin da suka yi ba face yarjuna rahmatallah, neman yardan Allah, fatan samun yardan Allah ya sa suka aikata wannan. Hakanan Jundub bin Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa a lokacin da Allah subhanahu ta'ala aka umarci al'amarin Abdullahi bin Jahash ya kasance da shi da sahabbansa, abin da ya faru ya faru wanda muka ji, sai wasu daga cikin musulmai a muminan ma fa, kun san mushrikai ne suka rinka muzanta musu a baya ko? To a wannan Jundab yake cewa a cikin muminai ma sai da aka samu wasu masu tsananin tsantseni har suka rinka cewa ai in lam yakunu asabu fi safrihim wizran falaysa lahum ajrun. Ai ko tunda har ta kai ga su Abdullahi bin Jahash sun aikata wannan, to ko wannan tafiyan nasu idan ma dai ba a ce sun yi laifi ba, ba yanda za a ce sun samu lada. Kaga wannan katsalandan ne a cikin al'amarin Allah. Wani mutum yana sujada, sai wani ya zo ya sa kafa ya shuri kansa da kafansa, kuma Allah yake ma sujada shi wancan. Yana ɗagwa daga sujadan ya ce, kai kowa na Allah ba zai taɓa gafarta maka ba, ina sujadan? Sai Allah ta ce, man zalladhi ya ta'ala fi alayya ko fiya, waye wannan wanda yake mun shishigi har yake cewa ba zan gafarta ma wani ba? To shi na gafarta mai, kai mai sujadan na lalata aikin ka, sai me? Ba a ma Allah shishigi, ba a ma Allah shishigi. Duk yanda ka ga mutum yana saban Allah, to abu biyu ake yi. Na farko shine da'awa. Da'awa, udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. Idan ka ga mutum yana kuskure, ka kira shi zuwa ga daidai. Kiran shi zuwa ga daidai bil hikma, a ma'anan al hikma nan al ilm, ka sa ilimi, ka kira shi da ilimi, zai gane cewa ba san ranka ka sa ba, ba kuma kana nuna mai kafi shi bane, a'a, kana kara mishi Allah ne. Idan ma gobe nufin zai aikata a bayan idanka, zai tuna Allah, ji tsoronsa, inda yana da imani kuma yana da rabo. Sannan kuma ma'anan bil hikma yana ɗaukan ma'anan ita dai hikima dai da muka sani. Duk mutumin da ka zo kana tsinka shi gaban jama'a, kana kiran sunansa, ka aibanta shi, ka ci masa mutunci, ka ɗibo ka watsa mutum gidan wuta, kai ka ce gidan wutan anaka ne. Wannan mutumin ko shakka babu idan ba Allah ya sa yana da rabo ba, ba lallai zai amshi da awarka ba, ba lallai zai gamsu ya zo ya bi alkhairin da ka zo masa da shi ba. Da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yi ma musulmi tashin farko, yi ma sahabbai tashin farko kafin su musulunta, malamai suka ce da zai wahala sahabbai su musulunta. Za mu zo za ku ji za mu karanta ayan yas'alunaka anil khamri wal maisir dangane da shan giya. Ku ga yadda musulunci ya bi matakai na sannu a hankali ya raba mutane da shan giya. Haka ake yi, haka ake yi. Shi yasa ko saban Allah mutum ke yi, kaga in ya ganka yana jin kunya, to karka ƙure shi, karka ƙure shi. Kun fahimci magana? Karka kai shi bango, saboda idan kunyan ta tsare daga zuciyarsa, to zai fara yi a gaban ka har wasu su gani su koya. Kuma kai bayan da za ka yi ka sa ƙarfi dole ka hana shi, ba za ka iya ba. Lasta alaihim bi musaitir. Allah ma bai sa ka kai malami ka rinka gwada ƙarfi da kwanji ba. Duk da wani malamin mu, wani abokin mu dan Maiduguri, shi ya zo ya wa'azi, ya wa'azi, zai tafi gida, malam wani firɗe ɗan ƙato kawai ya tare shi. Kuma fa ba ruwan shi da shi, me ya ɗo shi da shi Allah kaɗai ya sani, shi da ya fusata. Wallahi malamin nan fa ma da cin Qur'ani ne, malami sosai, sai ya saɓi malam kawai zai sama da shi gaban jama'a ba. Kuma ɗalibansa da yanzu aka gama karatu a masallaci suna wurin.
Da Allah ya sa shi ma yana ɗan training ya zame, ya ce wallahi malam, sai Allah ya taimake ni na suri kafafuwan shi, na fyaɗa shi da ƙasa. Wai shine sai kuma mutane suna, "A malam, malam." Ba na son faɗi me ya faɗa, amma a ya danna musu. Ya ce dan kazan ku yanzu ne kuka san ni ne malaminku? Da aka ɗaga ni za a ci min mutunci, ba ku san ni malamin ku ba ne, sai da Allah ya ban sa'a. Ya ce ina nishi da ƙyar. Da suka ji na faɗa haka, ya ce shine suka zo suka rirriƙe wannan. Ya ce malam, kuma wallahi idan ya cin mun wannan zai iya karya ni. Har ɗaya ɗan ƙato ne, ce Allah ne ya taimake ni. Ya ce ana danne shi, da na miƙe Allah ya taimake ni, dama da kuɗi a aljihuna, sai na wuce police station kawai na kai ƙaran shi. Na kuma ce ba zan bar police station ba sai 'yan sanda sun nemo shi ya rubuta statement, duk abin da ya mun to a bakin ran shi. Ka san ustaza akwai wayo. Haka kuma aka yi. To amma kaga me ya kai ga ai haka? Kai hajar da ka zo da ita ilimi ce, kana tallata ma mutane shari'a ne, kar ka ji haushi dan ba su karɓa ba. Wanda ya fi ka daraja ma ya yi kira ba amshe shi ba, shine Annabi Nuhu alaihi salam. Wa ma alaika illa albalagh, naka shine ka isar. Allah shi yake zaɓen wasu saututtuka da muryoyi ya isar da saƙon addininsa bisa son ran shi. In Allah ya ga dama ya zaɓi na wani, in ya ga dama ya zaɓi na wani, amma in dai kai mai da'awa ne kuma don Allah kake yi, ko ba wanda ya saurare ka, ka ci nasara a wurin Allah. Saboda mene? Ka isar, Allah kuma cewa ka isar. Laisa alaika hudahum, shiryansu ba a hannunka take ba. To wannan mumini aka suka rinka faɗi, sai suna cewa ai abin da Abdullahi bin Jahash suka yi wannan, ai wallahi in dai ko har ba a ce ba su da laifi ba, to ko ba za su samu lada ba. Suna faɗin wannan, ba su daɗe da faɗin haka ba, kawai sai gashi waɗannan wasu malaman kuma cewa suka yi, su waɗannan tawagan ne da suka dawo suka ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan abin da muka yi muka kashe ran nan, shin muna da lada kuwa? Muna da lada tunda ana tunanin a watan daga cikin ashhurul hurum ne muka kashe su, za mu samu lada a cikin wannan? Sannan kuma gashi muna fatan mu samu ladan yaƙi, Allah zai ba mu ladan waɗanda suka yi yaƙi? Ai suna rufe baki sai ga mala'ika Jibril ya sauka. Allah ya ce innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallahi wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce shi mai gafara ne mai jin kai. In ma kuna jin kun yi kuskuren, to ni Allah na yafe muku. Idan kuna jin tsoron ko za ku samu lada, yarjuna rahmatallah, lada dai kuke fata na rahama, to ni Allah zan muku rahama kuma zan karɓa asalin wato ayyukan. Wannan shine abin da malamai suka kawo dangane da ayan. Ina ga ba laifi idan mun shiga aya na gaba, tunda na ga muna sauran kusan minti 13 ko insha Allah. Na'am, mu je.
يسألونك عن الخمر والميسر.
Na'am.
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما.
Na'am.
ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Sahabbai suna tambayanka dangane da abin da game da giya da caca. Kul, ka ba su amsa da cewa fihima, a cikin wannan giya da caca ɗin, ithmun kabirun, akwai zunubi mai girma. A wata ƙira'an ithmun kathirun, akwai zunubi mai tarin yawa a cikin shan giya da kuma yin caca. Wa manafi'u linnasi, sannan kuma akwai abin da kuma waɗansu da amfanuka ne ga mutane, akwai wasu abubuwa a cikin wanda amfanuka ne ga mutane. Wa ithmuhuma, sai dai hanzari ba gudu ba, zunubin da ke cikin shan giya da caca akbaru min naf'ihima, shi yafi girma, shi yafi yawa fiye da amfanin da ke cikin shan giya da amfanin da ke cikin yin caca ɗin. Wa yas'alunaka madha yunfiqun, kuma suna tambayar ka me za su ciyar. Allah subhanahu wata'ala ce qulil afu, ka ce abin da ya daɗu akan buƙatunku. Idan kaga ka wadata, to ka ciyar daga sauran abin da Allah subhanahu wata'ala ya baka. Kadhalika, Allah subhanahu wata'ala ce kamar haka ne Allah yake muku bayanin ayoyi ko wala Allah kwa yi tunani.
Akwai gaba mai ɗaukan hankali kafin mu fassara ayan a cikin wannan aya, shine ka ciyar daga abin da ya rara ga bukatunka. Ɗan adam ko shakka babu yana iya gane lokacin da duk abin da ya samu rara ne na bukatansa. Sanda ka ji baka sha'awan cin abinci, ko an kawo maka abinci, suna na abincin rara. Sanda kaga kana da sutura da zaka rufe al'auranka ka fita kunya, duk abin da ya ɗora akan wannan sunan shi rara. Duk sanda kaga kana da wani abu wanda ya fi ƙarfin buƙatanka na sanda kake rayuwa, to gaba baka da tabbas abin da ke gaban nan rara ne shi. To ka ciyar da wannan, shi ma Allah zai ciyar da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Allah ta'ala yana faɗa a cikin hadithul qudus yana cewa, ya bani adam anfik unfik alaik, ya kai ɗan adam ka ciyar, ni Allah ne alkawarin kai ma zan ciyar a kanka. Ciyarwan Allah ko ba ɗaya kenan da ɗan adam ba. Kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sun yi aiki da waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai. Daga cikin wanda zaka iya buga misali da shi a wannan babi shine Talha ɗan Ubaidillah. Talhatu bin Ubaidillah sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ɗan kasuwa ne mai kumban susa, yana da wadata sosai a kasuwancinsa. Yana cikin sahabban da malamai suke cewa ko da a wannan zamanin Talha bin Ubaidillah ya zo, ba makawa sai an ƙirga shi cikin waɗanda suke da kuɗi a duniya, saboda gwalagwalai yake da su. Ka san gwal kuwa a jiya da yau duka kuɗi ne, ba sauran abubuwa ne da za ka ce farashinsu ya hau farashinsu ya sauka ba. Daga cikin abin da in ka ajiye shi kake da tabbacin ka ajiye kuɗi akwai gwal. Idan mutum ya ajiye gwal, duk sanda ya so ya zama kuɗi, nan take zai zama kuɗi. Mata za ku tambaya za su gaya muku wannan. Duk ajiyan gwal ɗin da za ta yi, in yau laluran kuɗi ya taso mata, kafin rana ya faɗi za ta iya samun kuɗin gwal ɗin nan. Ba kaman fili ne ba, sai ka ce ma dillali da Allah ita mana talla, in an samu kaza za mu iya sallamawa. Sai ai wata kana talla baka samu mai siyan shi ba. Amma banda gwalagwalai, gwal kana kawo shi za a siye shi. To Talha bin Ubaidillah haka yake da dukiya Allah ya bashi. Idan ya je ya kasuwa ya dawo, sai ya kira Bilal bin Rabah ko wani daga cikin masu kira wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah, sai ce da Allah ka zagaya cikin garin Madina, kama a ce ka shiga cikin ɗan bushiya da KKA da KKB da babban saura da ka daure, ina ga su ne dai kusan suke kewaye, sai ina ɗan hono ko sai kuma ina honawan, sai ina yawwa da doka. Shi yasa na ga ka ɓata rai, ashe ban faɗo garin ku ba. Allah ya fe mana. To sai ce ka je ka yi kuwa ka ce ni Talha bin Ubaidillah ina gayyatan jama'a don Allah su zo, akwai kuɗi a zauren gidana, na dawo daga kasuwa an ci riba, mun cire abin da za mu sake taro kaya, mun cire abin da za mu ci da iyalanmu, mun cire na tsaron rarura, sauran duk jama'an annabi su zo su ɗiba. Wallahi da yanzu ne sai dai ka ji ana buga waya an sace shi, shi kanshi mai kuɗin. Ba batun kuɗin ba, shi kanshi alhajin. Sai ka ji ana ku kawo miliyan 700, ku haɗo da wata jincen wanda ba ta shan mai. Don girman Allah ku ji tsoron Allah, bayan Allah ku tuba, babu amfani. Ɗan adam Allah ya mutunta shi, kuma ku daraja ɗan adam. Aljannan da kowa ke nema kuna neman ta, wanda aka yi daga baya a tuban mu Allah a dawo a yi abin da Allah yake so kafin lokaci ya kure. To wallahi jama'a, Talha bin Ubaidillah idan ya sanarwa wannan maganan ba kun ji ta burge ku ba? To bari ku ji abin da ya fi burge ni shi ya fi burge ni, ba shi Talha ba, dan Talha kan ba abin mamaki ba ne in yi wannan. Sahabban da suke zuwa talakawan ɗaukan kuɗin, sai wani ya zo ya ɗauki kaɗan, in wani ya zo ya ɗauki kaɗan sai ya ce ma shi na farkon, sai ya ce kar ka ga fani na ɗibi kaɗan, lalura na bai da yawa ne, kai na ga alamun kana da buƙata, ka ɗiba da yawa mana. Sai ya ba shi amsa da cewa ina jin tsoron kada in ɗiba da yawa, kila wani na nan zuwa bai da lafiya magani zai sha, ni kuma na kwashe kuɗin ya zo ciwo ya karmishi. Shi yasa na ɗibi daidai ni don kada in zalunci ɗan uwana idan ya zo ɗauka. Wannan shine abin da Allah ya bi su da shi tun kafin wannan, ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sahabi yana iya fifita ɗan uwansa akan kansa ko da yana da tsananin buƙatan abin da ya fifita ɗan uwan nasa a kansa. Talha bin Ubaidillah in ya fito da asuba zai je, kuma in ya ce a zuwa ɗauka bai zama a wurin. Kagan mu ne wani alhajin zai naɗa ƙafa ne na ehin mutum na nawa kenan. Aka ce ma Talha, me yasa kake aje kuɗin a zaure ba za ka ba su da hannunka ba?
Ya ce saboda ba na so gobe shaidan ya ziga ni in ji a raina ni ne sanadin da wane ya arziki. Don haka in mutum ya ɗauka ya tafi, ban ma san ko kuɗina ne ko ba kuɗina ba ne. Malam, sahabi fa ba abin wasa ba ne wallahi. Allah ya sa ra alƙiyama mu gansu. To ya ce sai su zo suna ɗaukan wannan dukiyan har dukiyan te saura fa ba su kwashe ba. Idan ya fito da asuba zai tafi masallaci, sai ya ga wannan dukiyan a zaure. Iyalinsa ta ce sai in ji ya fashe da kuka. Ta ce lafiya? Sai ya ce ya Allah, wallahi ka san dukiyan nan ba ta haram ba ne, ta halalci. Ina ƙaunanta ne ya sa zan ba su don kai ka aje min ladanta a ran da zan fi buƙatar ladan fiye da kuɗin. Allah gashi kuma ka bani da kwantai. An bashi da kwantan damman nerori. Da ji wani mai wa'azi ya ce wallahi ko Alhaji Aliko Dangote ya fito da kuɗin shi ya ce a zo a kwasa, ya ce a zahar ce yawa ya zama talaka. Ya ce kowa sai ya kwashe. To eh ba za ta fita ba. Haba malam, ai wani ma kila zai ce matan shi duk su tafi gida su kwana ne, a ɗakin matan shi zai shaƙe kuɗi. To kaga irin wannan shine. To don ka ji irin wannan ka rinka kaddara to waya aljanna take. Idan wannan kuɗi ne to aljanna ya take? Aljanna ya take? Allah subhanahu wataala lokacin da ya halicci aljanna, Imamul Qurtubi ko Imamul Tabari ɗaya daga cikin su, a farkon tafsirin Suratul Muminun, lokacin da Allah ta'ala ya halicci aljanna, Allah ta'ala ce ma aljanna ya takallimi, ya ke aljanna yi comment, yi magana game da kanki, me za ki ce, menene recommendation ɗinki game da kanki, ya kika ganki? Kamar ka ce matanki ne, kai ka ce ma iyali wannan adan dan Allah kike jin shi a jikinki. A ranan za ka sha miya mai daɗi malam. Su mata suna son yabo, eh suna son yabo. In kana so ka gama da mace to ka yabe ta. Wani wurin ka ji har zaginta ana shegiya wacce, sai kaga tana wani bankarewa, wai kuma shegiya aka ce ba. Allah sarki mata, Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara mana haƙuri da ku. To shine Allah subhanahu ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da Allah ta'ala ce ma aljanna ta magana, wallahi sai aljanna ta ce qad aflaha almu'minun, mu'minai kawai sun rabauta, sun ci nasara. Me yasa kika ce haka? Ba za ta iya bayanin kanta da kanta ba, ba za ta iya ba, ba za ta iya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya shi fa kasan da zaka taka a gida aljanna fa da zinariya aka yi ba, da zinariya fa kasan da zaka taka inda zaka yi dan bone ka ɓata rai ɗin nan, alal ara'iki yanzuruna ko da yamma. Kai Allah ka sa azumin nan za mu aljanna sanadiyar shi. Ni ina so in tuna muku da wannan tafsirin ne a can, amma kan wanda ya tsare ne ce zai mun fatawa, ba fatawa aljanna. Ina Mubarak, in ka kira sallah aljanna gaskiya sai mun zane ka. An riga an gama sallah aljanna ake gaya maka malam. To aljanna ta ce ma Allah subhanahu wataala duk mumini ya rabauta. To shine sai Allah ta'ala alfalah. Idan aka ce alfalah shine mutum ya samu abin da yake tsananin so a rayuwa. Idan akwai wani abin da kake ta dreaming, kana mafarkin ina son kaza, kana shauki irin wanda ko wuce za ka ce Allah ya da nufi, sai ka ce abin mutumi na, ka san irin abin da yana ranka kenan. Ko a ce gobe ta Allah ce, sai ka ji kankana irin ba daman nan yan gwambawa. To irin wannan abin da rake tsananin so, wani kawai tunani yake yi, ga yanzu yanda ba aikin nan, anya za a bani Zainab kuwa, anya za a da in turo. To da an juya kawai ya ji an ce bismillah, an ce ka aiko kuma za a sauƙaƙe maka. Kawunta ma ya ce yana da wani gida zai baka ka zauna, babanta ya ce akwai aiki da za a baka da jari. A wannan kaga ai tarawihin shi kam ta leko, da wuya mu ƙara ganin shi a sahun gaba. Wallahi wai na ga kaman kun ka ji ne nake ɗan caza ku kafin mu tashi. Haka wasu ustazan suke. Wani ya zo samu malamin mu a Ramadan ya ce ya Sheikh, wai Sheikh, wata kha'un nan malam makharijul huruf, ya ce na ji kaman ka koyar da mu hadisin cewa asalin wato at-tarawih, yin at-tarawih a gida asalin wato ainihi ya fi ɗan ajir, ya fi lada. Malam ya ce eh ƙwarai.
Tabbas sallar mutum na nafila a gida akwai lada da ɗaukaka. Sai ce to aka rama kalla, don Allah idan har ba a gan mu masallaci a ɗan uzuri za mu ɗana wancan sunnan ne. Sabon aure ne shi fa, kaji yankan kusa malam. Shi ne sai malam ce to Allah ya taimakawa ne, ran da Allah ya sa ka dawo masallacin ma ci gaba tare, Allah ya taimaka. Ba a hana matashi, shi matashi ko dabara ake mishi. In dai kana zama da matasa, shi matashi bai da akwai abin da ƙarfi bai ba da shi ba. Da ya zaburo kawai kai mai dabara ku zauna lafiya. In yau yayi wauta ka yi haƙuri, gobe a hankali wata rana da kanshi zai zo ya gyara matsalan shi. Dan idan ka kore shi wani zai ɗauke shi ya mai da shi wani abu. To shi ne sai wallahi ya koma gida kwana ɗaya ya tarawihi a can, jibi sai dawo masallaci. Sai malam ya ce a ka fasa ɗabbaka sunnan ne? Sai ya ce gaskiya akan kalla afwan afwan asif, kawai a ci gaba da sallah masallaci. Ya ce wallahi da na je malam ban yi raka uku masu kyau ba. Ya ce ba su samu ba, sau da haka sai na dawo masallaci. To kaga ashe mumini kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, kaɗan ne a shi kaɗai. Duk mumini yana so ya haɗu da ƴan uwan shi. Duk mumini bai so ya ware kanshi ya zama wai shi wani menene father of the jungle, shine shi kaɗai ga gayya. A'a, duk mumini yana tafiya tare da al'umma da mumini yan uwansa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini shi kaɗai ne a karan kansa. In kai kaɗai ne akwai abin da zai fi ƙarfin ka, zaka zo ba za ka iya. Amma ce kathirul lil ikhwani, idan yana tare da yan uwansa yana da yawa. In kana rayuwa da mutane ne, wani abin da ba za ka taɓa iyawa ba wallahi sai ɗan ƙaramin yaro ya maka maganinsa, ɗan ƙaramin yaron da ka raina. Haka wani abin da kake gaba kai ya ka cire rai, wallahi mace sai ta zo kawai sai kaga ta taimake ka ka iya yin sa. Saboda haka wannan nan su ne bayanan da za mu yi. Na ga dacewan kar mu shiga cikin wancan ayan saboda shimfiɗan da za mu yi mata gaskiya yana da faɗi, sai mu haƙura sai Allah ya kai mu gobe. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Mu ɗan rinka kawo tambayan kafin mu tashi ne. Abinda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Wannan tambaya ya haƙuri, insha Allah gobe kafin mu fara za mu karanta tan Allah yadda. Jama'a azumi na tafiya, jama'a fa ana rauni. Dama kun saka ɗabi'a mu yake ko? Da Ramadan ya shigo za ka ga za mu ƙoƙari, amma yanzu an zo duk da ba aya bane ba hadisi bane, ina ganin ɗabi'an malam Bahaushe yasa aka kasa a Ramadana gida uku: 10 na marmari, 10 na me, 10 na wuya. Ni ko na da an shiga na wuya, dan shekaran jiya aran ma na bacci ya shirga a nan, har da aka kira sallah sai da na buge shi ya tashi, wanda shi ya fi mu ƙoƙari a kwana 3 yake sauke Qur'ani. To amma lallai da aka zo 10 nan mun san an shiga 10. To sai kuma 10 na mene? Na ɗaukin sallah. Abin da nake so in ce shine don Allah mu ƙara dagewa a bautan Allah. Duk abin da kuke ga muke yi, to Allah subhanahu wataala yana sa jarabawa a cikinsa. Ba mamaki yanzu daga faro tarawihinka da tahajjudinka da sadakanka kana gab da Allah zai ma rahama, to kar ka fasa, ka ɗinke ka riƙe. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu cewa yake yi, idan kana so ka samu lailatul qadari, kar ka wani tsaya lissafin a daren 21 ko da 3 ko da 5 ko da 7. Yace ni ban san wannan yaran ba. Aka ce me ka sani? Yace ɗinke Ramadana nake ɗif, ko a na uku ta zo na san na shata na wuce na same ta. To saboda haka da Allah mu dage, sannan kuma mu yawaita addu'a. Ramadana watan addu'a ne. Duk yadda kake ganin girman lalurarka da matsalanka, na rantse da Allah bata je wurin Allah bane. Duk matsalar da ta isa gaban Allah to ba matsala bace, an gama da ita. In ka ga ba a biya yanzu ba, to ba wai dan ba za a iya bane. La'alla akwai lokacin da shi ya fi dacewa a biya maka ne, sai aka bari lokacin yayi. La'alla idan aka baka zaka yi na irin wancan ustazi mai cewa tarawihi a gida ya fi lada ne, to sai aka bari sai a lahira a baka. Dukkan waɗannan ba asara a ciki. Da haka mu dage, sannan kuma kar mu manta da zumunci da 'yan uwanmu. Da abin da Allah ya bamu mu rinka tuna 'yan uwanmu, mu taimaka musu, mu rinka taimakon su da abin da Allah ya bamu daidai gwargwado. Ba wai yanzu a Najeriya ba sai an koshi ba. In ka ce sai ka koshi zaka taimaka, to gaskiya ba za ka taɓa taimako ba. Ɗazu muna zaune da iyalina nake cewa da ita, wato fa ni akwai wani abu da na lura ya kamata a ƙara zaburar da mutane su taimaka ma mutane don Allah. Saboda me? Saboda ni abin da na fahimta, ban san ko kuma abin da kuka fahimta kenan ba. Yanzu dai tabbas abinci yana ta sauka, ƙara sauƙi ma yake yi. Kun kula da wannan? Mun gode ma Allah, mun ji daɗi, ko muna roƙon Allah ya ƙara sauƙaƙe shi. Amma a gefe guda kun kula ko mutane ba su da kuɗi?
Kun kula? Samun kuɗin kuma ya ƙara tsauri. Abincin ya sauka. Dama tunda babu, akwai scarcity na fund, dole shi kuma commodity ya sauka. Dama haka ka'idar ta. Mutumin da bai da 4,000 a aljihun shi, har yanzu masara na da tsada a wurin shi, shinkafa na da tsada a wurin shi, amma yana da abin siyafa, duk tsadanta shi a wurinsa sauƙi ne tunda Allah ya bashi. Da saboda haka, don Allah masu hannu da shuni kar su gajiya, su ci gaba da taimakon al'umma. Alhamdulillahi, masu dukiya, Allah ya ƙara ma dukiyoyinku albarka. Mutane na ƙoƙari, to amma a dage, abin ne ya yi yawa. Don haka nan a taimaka ma jama'a ko ina suke, makwabta ne, yan uwa ne, dangi ne, kar a manta da su. Allah ta'ala kuma ya taimake mu baki ɗaya. Ina ganin za mu takaita saboda ƙurewar lokaci, insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu rahmatullah.
Amin ya rabbi.